الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. ‘Yan musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 na shekara 2024 miladiya. Har yanzu zai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rahman. Jiya mun ji da Allah subhanahu wataala ya ambato mana irin ni'imomi da yi ga bayinsa, ni'imomin da ba a kidaya su. Shine Allah subhanahu wataala ya tunatar da mu irin ni'imar da yi mana, da kuma da wannan ni'imar na za mu saba masa ka abun ka haka ba mu kyauta ba. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce mi arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To yanzu gaba da za a tashi kuma, kun ga a lokacin hira ne ana tafowa. Farko yanzu sai tunatar da kai dan adam ni'imar da ya maka. Shin wannan ni'ima bai cancanci ka bauta masa ba? Shin ko wannan ni'ima bai cancanci ban ya ce bari ka bari ba? Wannan ni'ima ta kadi ba ta ka ce ka tsaya a gare shi kadai, sun cancanta, sai dai kuma ya rage naka. To yanzu wannan gaba ita kuma Allah subhanahu wata'ala zai nuna mana dalilai, hujjoji wanda suke nuni akan kudurar Allah subhanahu wata'ala da kadaituwarsa. In har kana tunanin kai mai bautar wani gumki ko mai bautar wani shehi ko mai bautar wani wali, wanda kai dole sai ka yi fiye-fiye ka haɗa Allah da wani, so ka san zalunci kake, abin da kai bai dace ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya kamata ka keɓanta ka bauta ma, bai kamata ka haɗa shi da ba. Duk abin da zaka haɗa shi ka yi zalunci, domin su wannan abin da zaka haɗa shi da shi ba su yi ba ko da ɗaya daga cikin nema wannan ba. Wani ma ɗan uwanka ne mutum ya mutu, yana ma da rai mai tsiya ne, baratana kuma har ya mutu, ka zo ka faɗi gindin kabarinsa kana roƙonsa abin da Allah ne zai iya baka, ba shi ba zai iya maka ba. Kaga wannan yana nuna bayan rashin kyautatawa kuma kai ya kamata a bincika kwakwalwar kana da wasu kusoshi sun sunci. In ba haka ba, ga wanda ya yi ka, ya halicce ka, ya maka ni'ima tun kana cikin cikin mahaifinka har ka fito, kuma yanzu ka bar shi ka koma nema a gurin wanda da kai da shi duka ɗaya ne Allah ya yi ku. Sannan ka roƙe shi abin da shi bai da. Yanzu alal misali irin mutanen suke zama gindin kabari suna roƙon aihuwa, suna roƙon arziki, suna roƙon zama wake ba da aihuwa? Allah. To kuma yanzu ka bar Allah kuma ka koma gindin kabari kana roƙon wali ko shehi. Masu roƙon, masu bautar Yesu, Jesus. Yanzu ka bar Allah mahalicci ka zo ka kama gumki ka dinga roƙonsa, ko kuma ka rataye cross a wuya sarƙa ita zaka dinga. Kaga kenan yana da buƙatar ɗan adam a bincika ƙwaƙwalwarka.
Gaskiya in dai normal kake, ba yanda za a yi ka bar wanda ya halicce ka kuma ka koma ka zo kama wanda bai halicce ka ba. To shine dalilin Allah subhanahu wataala yake cewa to saboda haka shi tunatar da kai Allah ke in ka gagar ganiya, yanzu ya muka ya kidayo maka ni'ima wanda zaka iya ganiya. Allah sa ya ka fahimta, to alhamdulillah. In baka fahimta to ga wasu hujjojin Allah zai ƙara nuna maka cewa shi kaɗai ne fa, wahdahu la sharika lahu, babu wani abun tarayya tare da shi. Daga ciki sai ce ni khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Allah subhanahu wataala ce ya kai dan adam, kadiba ni ne fa wanda na halicce ka, na halicci asalinka, tushenka, babanka annabi Adam, min salsalin kal fakhar, daga wata laka wadda take busasshiya ke kasassa, wadda an buga ta zaka ji tana kan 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 kan, saboda ta kama shiki. Anan kun ga anan Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu min salsalin kal fakhar, ma'ana daga laka wadda take busasshiya ke kasassa. Amma idan muka koma cikin suratul hujra, sai Allah ce wa khalaqal insana min salsalin min hama'in masnun. Allah ce mun halicci dan adam min salsalin, daga wannan lakar, amma min hama'in masnun, amma laka wadda ta cika duhu, ta yi duhu, ta yi tsimama. A cikin suratul safa sai Allah subhanahu wataala ce min dinin lazib. Allah ce mun halicci dan adam daga laka ita kuma wadda take liƙewa a hannu. Idan muka koma cikin suratul Ali Imran, sai Allah subhanahu wataala ce mi kamasali Adam khalaqahu min turabi. Allah ce kun ga misalin halittar Annabi Isa kamar misalin halittar Annabi Adam ne. Kuna alfahari cewa me yasa ya kuke bautar Annabi Isa, ai me yasa kuke fifita Annabi Isa kaza kaza, ai san Annabi Isa an same shi ba tare da uba ba. Saboda haka duk wanda aka same shi kuma ba tare da uba ba ta wannan hanya, ai dan Allah ne. To sai Allah subhanahu wataala ya tunatar da ku ce to ai kun di mauta, ai kafin a samu Annabi Isa ba tare da uba ba, to an samu Annabi Adam shi gabaki da wanda shine tushen dan Adam gabaki da ba tare da uwa ba, ba tare da uwa ba. To a cikin su wanne ne yafi abin mamaki ne? Wanne yafi abin mamaki? Annabi Adam wanda ba uwa ba uwa, ko ba haka ba? Shi bai da uwar bai da uban, shi kuma wannan yana da uwar uban ce bai da. To kuma sai ku ashe kun ga son rai ne kuwa nuna, kuma sa'annan dukkan ku ƴaƴan shi ne, jikokinsa ne. Me yasa ya ba ku riƙe shi? Annabi Adam ashe ya kamata ku daga sama ku ce saboda haka shi baya da uwa baya da uba, amma sai kuka keɓance, kenan ya nuna akwai son rai ne. Sai ku riƙe Annabi Isa sai a wadan baya da uba, to shi wancan bai da uwa bai da uba, ko ashe yafi abin mamaki. Kuma sai Allah ya ce to shi kuma daga ina ka same shi? Min turabi, daga ƙasa. To anan kada mutum ya doka ya ce a akwai contradiction a cikin waɗannan ayoyi. Can Allah subhanahu wataala ce nan min salsalin kalfahar, can kuma ya ce min salsalin min hama'in masnun, nan kuma ya ce min dini lazim, nan ya ce min turabi. A haɗa su guri ɗaya duka baki ɗaya daidai suke, ba wadda ta rabu. Saboda asalin da farkon Allah subhanahu wata'ala ai ƙasar ce turab ɗin, ɗauko wannan ta ƙarshe min turabin, daga turbaya da ƙasa. Allah da doke ta yanzu sai ya sa mata ruwa kuma sai aka kwaba ta, kamar yadda ƙasar masu aikin laka, masu randa, masu tulu suna yi, ba ya jika ta ba, ƙasar ce za a ji a ɗauko. In aka ɗauko a zo a bige ta, a kwaɓe ta, a sa mata ruwa. Mai gini ma ba haka suke ba, ƙasar ce za a kwaso a bige ta, a sa mata ruwa kuma sai a kwaɓa. To saboda haka kaga anan Allah subhanahu wataala ya sani sai ta zama min dini lazibi. Lazibin kuga anan kenan wannan kwabatan da aka yi. Sani kenan kuma kaga kuma aka kwaba laka yanzu aka ɗauko ta ana cabawa, kaga dole kuma za ta liƙe mi a hannu. Sani kuma daga nan aka kwaba ta, aka kwaba ta, sai aka barta ta tsimama. Masu gini da ba haka ake ba, a jika laka a kwaba ta, a kawo mata gashin majema, a kawo ciyawa, a kawo mai, a hada, a cakuɗa, a cakuɗa, a barta ta yi sati ɗaya, sati biyu, tami ta tsimama. Kuma lokacin nan ta yi, idan ta tsimaman nan kaga shi ta zama min hama'in masnun. Ma'ana kenan Allah yana nuna mana mataki mataki ne, kada mutum ya ce a ka san musamman yanzu akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya musu ƙwaƙwalwa juwayya, wanda su kullum daman kan hanyar bata suke, ba ma addini suke so ba.
Musamman in ka ɗauki 'yan ƙalaƙato, 'yan Shi'a da sauransu, su kullum fatara ɗin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma har abada ku duk wanda ya kaucewa fasarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har abada zai fahimci alqur'ani ba. Kullum sai dai ya zama adimuwa. Sai a ce ayin zai a ce maka to di ba za a zo za a zama na hidar kare dan gam ne fa kawai dan ya kawo maka rudani, ya ce a to ai nan Allah ya ce kaza ne, can min salsalin kalfahar na ya ce min salsalin min hama'in masnun, can ya ce min dini lazib, nan ya ce min turabin, to wanne za mu ɗauka? To ka in dai haka na so ka fahimta, to sai ka bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda dai alqur'ani ba a gidanku aka saukar da shi ba, kuma ba baban ka aka saukarwa ba. Kenan dole sai ka bi tsarin magabata. Yanda ka san da ka taso, ai ba kai ka koya ma kanka karatu ba. Dole sai ka yi alfahari ka ce malam wani shi ya fara koya mu dan baki, ko ba haka ba? Kuma aka kai mu daga can muka bar makarantar wani, aka kai mu makarantar wani, an mana bulala kaza, baba yi fushi kaza, har duka ba da labari har zuwa ƙarshen karatunka. Daga malam wani sai wani. To wannan malam wani inda ya koya maka karatu, shi kuma wa ya koya mishi? Shi ma sai ya ce malamin sa malam wani, ko shi ma wancan malamin, to shi kai kuma malam wani, kai ma wa ya koya maka? Sai ce shi ma malam wani. Shi kuma malam wani, shi ma shi kuma wa koya masa, tunda ba shi ya koya maka kansa ba. Shi kuma malam wani, malam wani nan wani nan, har sai an kai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To matsiya cike ka ce ba ruwanka da an wani an wani, to ta ina ka samu alqur'anin mu gani? Ya kamata mu ajiye hankalin. Wallahi da yawa kungiyoyi ne na batar da matasa, musamman matasa yanzu da ba abin yi gare su ba, da an ɗauko ɗan abu aka baka kawai a zamana a yi ta maka labari da sarko, sai a ɗauko irin waɗannan ayoyi masu cishba masu kaza in nan. Dama ba karatun kuke ba, zafin kai ne, kishin addini ne, kawai sai a sa maka shubaha. To can Allah ya ce kaza, nan ma Allah ya ce kaza, to ɗaukan mu wace ce zaka ɗauka? Sai ka ce i fa, saboda baka je kai karatu ba. To ta wannan hanya ce ake biya ce duniya ce ai alqur'ani. To shi alqur'ani in ta ina ka same shi ko ya aka yi kasan wannan alqur'ani shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai, kuma wa ya koya maka shi? Amma kuma kai ka ce ba ruwanka da an wani an wani, ka ɗauki zagi a sharka kullum da mawa Buhari da Muslim da sauran da su Abu Huraira har sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalacewa da karam shine kaga su soki sahabban manzo Allah, musamman Abubakar, Umar, a mata Aisha, Hafsa. A taƙaice ma'ana in mutum ya soke waɗannan abubuwa fa, ya soke musulunci, ya zaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce bai yarda da Abubakar mutumin banza ne ba, Umar mutumin banza ne, Aisha wa iyaz billah mutumin banza ce, karuwa ce, wa iyaz billah, wa iyaz billah, Hafsa mutumin banza ce, to me ka rage ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani so ne kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malami ta alima yake ce anil mar'i la tas'al anil qarin fa absir qarina fa kullu qarinin bi muqarinin yaqtadi, fa in kana za khairan fa qaribuhu tatadi, wa in kana za sharran fa janibhu sur'atan. Yace mutum in ka zo gari kaka tsaya ka bincika ce wane ina wane washi mutumin ƙwarai ne, wane mi in ne, wane wane ne. Yace a wa absir qarina, kawai ajiye hankalinka, diba ka ga abokansa, ba ko ya zo gari ana so a gane wane, ku bar shi ya fita da gari. In ya fita ya je ya dawo, sai ku ga da waye zo. Yana dawowa sai ku ga gashi ya dawo da Ustaz da hula da waye da sauransu. Fa kullu qarini bi muqarini kitan, to kowane aboki da abokin shi yake koyi. Idan ka ga na alheri ne ce fa qaribuhu sur'atan, saboda haka fa qaribuhu tahtadi, ka kusance shi sai ka samu shirya, kai ma ka zama na ƙwarai. Wa in kana za sharran fa janibhu sur'atan, in kuma mafi shari ne ne maza ne sance shi. Yana fita gari da ya dawo sai gashi ya dawo da mai sassakakken kan nan, wando ta kashi a waje, ana haka ana haka. To dama daga nan ma ka san wannan ba bakon kirki ba ne ba, saboda me? Abokansa mutanen banza ne. To yanzu kai sai ka ce sahabban manzon Allah su Umar ɗin nan duka mutanen banza ne, wa iyazu billah. Kuma ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne kai mishi zir a kasuwa, kin ka dawo gida kuma ka samu shi wando, to mene? Ka ce Aisha lalatacciya ce, fasika ce, ta yi zina. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata shi karuwa ce, yana zaune da mutumiyar banza. Wanda yake zaune da mutumiyar banza shi menene? Tunda abokan shi mutanen banza ne, shi menene? A kai kai shi ne suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a kai kai rusa addinin Allah ne ma suke. Da ƴan Kalakato da ƴan Shi'a duk tafiyar su guda.
Duk tafiyar guda ne hada. Duk wanda ya soki wannan to ya soki addinin musulunci. Kuma duk wanda ya soki haka su Abu Huraira da sauransu. Manzon Allah ne ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ina umurta ku da ku bi sunnata kuma ku bi sunnar halifofi na waɗanda suke bayana. Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Amma kuma duk waɗannan a wajen 'yan Shi'a da 'yan ƙalaƙatu mutanen banza ne, wa iyazu billah. Dan in ka je ƙasashen su ba mai suna Abubakar ma ba a sa, babu Umar, babu Abubakar. In ka je dai ka canza. Kakka je nesa ma, a nan makwautanmu ma in ka je an ce mai an kaji sun ce Indo, to mai suna Aisha ce ba a kiranta Aisha, sai dai su ce mata Indo. To kuma haka a ce wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To wannan ɗar faɗakarwa ce ga matasanmu masu ƙoƙarin addini, suna son addini, ga zafin addini da hamasa. To amma in ba ku yi karatu ba, ba ka koma ba ka bi abu daga tushe, kawai in dai zamna ne akwai wanda sun iya baki ne za a zamna a maka labashi disarbo, to za a kai ka a baro ka. Wannan shine, kun ga wannan kaɗan daga cikin waɗannan ayoyi, gurare ne daban-daban Allah subhanahu wataala ya faɗa. Amma mene in ka koma malaman tafsir za a warware maka aya da abawa, me ake nufi da can, me ake nufi kaza. Kun ga duka mun tattaro ayoyin ga baki ɗaya. Can Allah subhanahu wataala ce sai ce min turabin, nan kuma ya sake canzawa, can ya sake canzawa. To shikenan, amma in ka koma abin a hankali sai ka gane ga matakin da Allah ya yi ya kai ga halittar Annabi Adam. Kuma kai kanka a hankali ma za gani masu tukwane ma in suka tashi ba haka suke yi ba, sai sun tsutsuma mata. Idan suka dumama, saboda haka aka daka aka laka a barta, ai ba lokaci guda ake yin ta ba. Haka ma masu gini, saboda haka a barta ta tsumama, in ya so kuma a cibira ta har sai ta kai wani guri. Idan ta kai wannan ƙarshe inda ta tsumaman nan ta yi baki, to a lokacin duk inda aka caɓa ta, to kuma za ta zauna. In ta bushe, to a lokacin take ba da wani ƙara, in ka buga masu tukwane sai ka ci tana kar kar kar. To shine min salsalin kalfahar. Yanzu an kai fuwai na ƙarshe, lakar ta haɗu ta tsumama ta yi kankan. Allah subhanahu wataala ya sawwar butun-butun na Annabi Adam. Ina fata fahimta. To a lokacin ƙasar laka ta kai laka, in ka haɗa ta ta yi kankan. To kuma yanzu ne ya umarnin Allah subhanahu wa ta'ala su, inna ma amruhu iza arada.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin Ubangiji idan ya so abu ko sai ce mishi kun fayakun. A lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, sai ce ma wannan gangan jikin kun, zama mai rai. Fa kanat, kawai shi kenan ta zama mai rai. A wannan lokacin da wannan halin ne mala'iku suka gani sai su ce wannan wata irin halitta ce Allah zai yi. Daidai yadda Allah zai halitta dai ba zai halitta kamar mu ba. Allah yana jin sai ƙyale su. Shine bayan annabi Adam, Allah subhanahu wataala yake ce musu to ni na zan sanya halifa a bayan ƙasa. Suka ce ya Allah, mu in fa. Yace ni na san abin da ba ku sani ba.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
To.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce to mala'iku yake ba mu hidar da hira da suke. Suka ce su dai ba za a yi kamar su ba. To kuma sai Allah ya nuna musu a'a za a yi. Sai Allah subhanahu wataala ya halitta annabi Adam, kuma su Allah subhanahu wataala sai sanar da annabi Adam abin da ba su sani ba, abubuwan da za a yi amfani da su a duniya. Allah ya halitta kuma ya sanar da shi su. Sai aka
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
To.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah subhanahu wataala ce muka sanar da annabi Adam sunayen abubuwa duka, kuma sai muka bishiro da waɗannan abubuwa ga mala'iku, muka ce to ku faɗa mana in har da gaske ne kun san abin da bai sani ba, saboda haka Allah ba zai yi wani abu wanda ya fi ku ba, to saboda ku sanar da ni wasu sunayen waɗannan abubuwa. Sai suka yi shiru.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, baka sanar ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya ce to annabi Adam, kai sanar da su waɗannan abubuwa. Annabi Adam ya ɗauki komai, sai ya ɗauki wannan, wannan menene? Ya ce to wannan kaza ne. Me aikin sa? Aikin kaza kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Wannan fa wannan kaza ne, wannan fa wannan kaza ne. Tsaf annabi Adam ya sanar da su, ya faɗa musu amfanin su da sunayensu. Sai suka yi sujada suka ce ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. To Ubangiji ya ce shin da ba sanar da ku ba? Ni na san abin da ba ku sani ba, kuma na san abin da kuke ɓoyewa a zukatanku, kuna cewa duk yanda Allah zai yi ba za a yi kamar ku ba. To yanzu kuma ku haɗu ku masa sujada. Kaga girmama ta farko da ɗan adam, yanda Allah ya darajta mu, yanda Allah ya darajta mu, ya kamata a ce mu mun fiye da haka. Yanda Allah yake kamna mu ƴan adam, ya kamata a ce mun so Allah ko da rabin haka, amma da wuya yake samu. To shine Allah subhanahu wataala anan duka me yayi sai tattaro mana matakai matakai da yayi na halittar annabi Adam kafin ya zama annabi Adam. Shine labarin da Allah yake bamu, ya tunatar da mu ni'imar da yi mana. Mu in asalin mu ba wai dama haka ne muka zo tsoka da nama ba, a asalin laka ce aka shibra annabi Adam. Wannan laka ita ce ta zama tsoka da nama, kuma ita ce har yau muka zo sai aka sanya mu a cikin tsatsan ma'aifanmu, karamna da sauransu, sai mutum yake fitowa ya zama ta mani. Wannan tushen kenan Allah yake nuna mana yanzu na farko, ashe waye fi cancanta a kaɗaita da bauta? Allah subhanahu wataala. Waye isa yi wannan ni'ima? Laka ya maida ta mutum, kuma mutum in wannan guda ya sa shi kuma yanzu duka ya dinga aifo kuma mutane ga baki ɗaya masu tsoka irinsa. Kun banda Allah waye sai wannan? To dan Allah bai dace ba ashe mu ji tsoronsa? Ya cancanta. To kun ga shine tunatarwa ta farko, kudurar Allah da kaɗaituwarsa. Ko wannan kaɗai ya ishe ba sai an ƙara muku wani abu ba. Amma kuma sai ce mi? Wa khalaqal jan.
وخلق الجان من مارج من نار.
Shi kuma shedan ko aljanu, Allah ce sai kuma sai bambanta maddar kimi abin da za a yi su da kuma na ɗan adam. Shi ɗan adam sai aka sanya ƙasa ita ce tushensa, domin a cinta ma ita ce a cikinta zai rayu a samanta da.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ce a kan wannan ƙasar akan ta zama rayu, a zuba mana fage, mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi sare-sare, mu yi gurin haɗa makamai, mu yi mine da duk komai a samanta. A samanta zama rayu, eh, kuma mu mutu abin ne mu a cikinta. Sa'annan kuma mu sake a sake rayar da mu, a hudo mu daga cikinta. Saboda haka sai Allah sai haɗa alaƙar da mu da ƙasa, babu rabuwa ba. Ita ce asalinmu kuma babu rabuwa. Komin ne mu koma cikinta, mun fito daga cikinta, mu koma cikinta, kuma a sake fullo mu daga cikinta. Saboda haka ƙasa ba abun wasa bace ba. Kuma anan arzikin yake gabaki ɗaya. A nan ne duk gwagwarmayar da ake da kwamacen da ake duk ba kanta ne. Arzikin a ina yake? Man feturin a ina yake? A ƙasan yake. Zinariya a ina take? A ƙasan take. Su iranium a ina suke? Duk a ƙasa suke. Kuma Allah sai ajiye mana kuma arziki a cikinta, mu tona mu huddo. A shekar ƙasa ba ƙarama abu bace ba gare mu. To shi aljani sai kuma Allah sai ya halice su kuma min marijin min nar, daga tsantsan yula ta wuta. Ma'ana tsantsar marish, ma'ana wutar da ba ta tattare da hayaki sakinta, wutar da dan tsabar cinta ma har tana haɗuwa da baki-baki, ta take ma marish. Ma'ana tsantsar wutar, ba hayakinta ba, a'a, ba garwashin ba, asalin tsantsar shine marijin muna da ita ce Allah subhanahu wataala, ita kuma shedanu aljanni ya halice su, wutar da babu hayaki a cikinta. Su ma ita ce maddar da aka yi su, ma'ana ita ce amfanin ko kuma chemical da aka yi aljanu da su. Kaga sai mun sha bamban da su. Saboda haka su daga can, su daga nan. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khuliqatil malaika min nur wa khuliqal jan min marijin min nar wa khuliqa adam mimma wasafa lakum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicci mala'iku daga haske, su kuma daga haske Allah subhanahu wataala ya yi su. Shi yasa ya ga ɗabi'ar su masu ɗabiyayya ne, masu sanyi ne, masu aljanu su kuma daga wuta. Shi yasa kaga ɗabi'ar su su kuma bishirewa, tawaye da sauransu. Dan adam shi kuma daga ya ce wa khalaqa adam mimma wasafna, Allah ce mun halicci annabi Adam kamar yadda muka wasafa muku a cikin ayoyin nan, da asalin daga laka. Ita kuma lakar kala kala ce, iri iri ce, kush kush ne da sauransu, daban-daban, yanayin wancan da wannan. Shi yasa ya kaga yanayin al'umman ma daban-daban ko ina. Al'umma ƙasar Afirka Allah ya yi su yanayin ƙasar su sai yi su baƙaƙe, akwai hikima da sirri da Allah ya yi. Waɗancan su kuma sai yi su wasu irin kala, amma kuma za su iya jurewa sanyi har da galasu da sauransu, wanda kai ba za ka iya jure ba. Waɗancan su ma za su iya ‘yan guntaye ne, masarare da sunan su ma duk yanayin su ko ina Allah subhanahu wataala sai ya ajiye kowane mutane da yanayin ƙasa da suke. Shi ma hikima ce ta Ubangiji. Kuma saboda haka yana kasan ƙasa tana da saɓani iri-iri, to kuma sai aka samu al'umma ma kuma mu ma muke da saɓani, wancan da kaza da kaza, duk wannan yana da cikin hikima ta Ubangiji. To akwai wanda ya waɗannan abu, akwai wanda ya taɓa fitowa ya ce shi ya halicci ɗan adam, akwai wanda ya fito ya ce shi ya halicci ɗan aljani. To Allah gashi ya wasafa muku da ima yayi asalin ma tushen su. To akwai kamar shi? Babu. To me yasa ya kake saba masa? Me yasa ya baka iya dogara a gare shi? Me yasa ya baka iya haƙuri ka jure akan duk abin da zai same ka akan Ubangiji? Me yasa ya? Amma ga wani mai gidanka ko wani patron ɗinka ko wani kana mishi da'a kana mishi biya, haka ce ai wani ba na so a saba masa, Alhaji wani ko mai gida wani, ce me ka ce kawo a yanda yake kulawa da ni wani bawan Allah nan, a'a ko na samu aifuwa ya mun kaza, a'a ko aure na shi ya tattara mun kaza, ko ba alheri ne maka ihsani ko ba haka ba, ce kai ai lokaci kuza an kore na gidan haya ya saya mun gida ya kaza kaza, duk yamina ne ya maka ihsani ne ya sanya yanzu baka son ka bata mishi rai. To wannan ihsanin da shi wannan mai gida naka ya siya maka gida, ya baka mota, ya baka aiki, ya yi kaza, yana baka abinci da sauransu, ya sanya baka so ka saba masa. Wannan ni'imar shi wannan ya maka ta kai ni'imar da Allah ya maka. To amma me yasa kake so ka saba ma Ubangiji amma wai mai gidanka baka so? Shine fa darasin Alqur'ani, mu ajiye hankali. Wannan mutum ne wai kyautata maka ce baka san saba masa. To hada kyautatawar da Allah ya maka da tashi ta kai. To amma kuma kai su kana a gaban ka sai a saba wa Allah, ko kuma kai da kanka ma ka saba ma dokar Allah. Tunatar da mu ne Allah yake. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Sai Allah ce mi fa bi ayi ala'i
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To ya kai dan adam, ya ku taron mutane, ya ku taron aljanu, kun ji fa kaɗan daga cikin ni'imar da Allah ya. To wai a cikin wannan ni'imar wacce ce kuma kake musanta, wacce ce ba daidai ba? Faɗa mana. Allah ya ce yayi ɗan adam ga asalin shi yanda yayi, ya ce yayi aljanu ga asalin su yanda yayi, saboda kuma shine fara yin su, har yanzu babu wanda ya ce yayi su, kuma har yanzu babu wanda aka samu wanda ya koyi shi. To a cikin wannan shine Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ku faɗa mu wai wace ni'imar ce kuke musanta a ciki, wacce ce Allah bai ba? Ku faɗi wadda ƙarya ce a ciki ba yi ba, ko faɗi kuma wadda bata maka ba. Akwai? Babu. Kun ga an irin magana ta shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma sahabbai ma shiru suka yi. Yace to amma ni ba ku burge ni ba, mala'iku wannan aljanu sun fi ku ƙoƙari. Su da aka faɗa haka suka ce ya Ubangiji mi, suka ce la shay'a min ni'matika rabbuna nukazzib falakal hamd. Suka ce ya Ubangiji babu wani abu daga cikin ni'imarka da muke karyatawa, kuma haƙiƙa godiya da yabo sun cancanta a gare ka ya Ubangiji. To mu haka ya kamata mu ce ya Ubangiji haƙiƙa yabo da jinjina ya kamata ya tabbata ga Ubangiji. To amma kuma dan me muke saba masa? To in dan adam ne, halin dan adam ayin kuskure, to in kai kuskure to me yasa ya ba zan mu yi nadama ba kuma mu istighfari? Malamai suna cewa wannan fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziba inna kalmu Allah subhanahu wataala ya ambace ta ɗaya bayan ɗaya har kusan 31. Ba dan koyi ba ne, ko duk inda aka zo wata gaba ta ni'ima da aka yi bayani, to sai Allah ya ce to wannan ita ma kana musanta ta ne, ko wannan baka yarda da ita ne ba. Duk gaba ce Allah ke nuna mana ni'imar da ya mana da sauransu. Sai kuma Allah ya ce ni
Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribayn. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban?
Ya ku bayan Allah mumune, kun ji wannan gaba ta kudurar Allah da kadaito a kai, kun amintu da ita? To ga wata biyu, rabbul mashriqaini wal rabbul magharibaini. Ubangijin nan da aka ce ka bautawa, ubangijin nan da aka ce ka ji tsoron sa, ubangijin nan da ya kamata ka kaɗaita shi da bauta, ka yi tauhidi, kada ka mashi shirka. Rabbul mashriqaini wa magharibaini shine ubangijin mafudar rana da mafadarta, ubangijin gabas da yamma, kudu da arewa, inda rana take fitowa take fadawa, haka ma inda wata da sauransu. Shine inda can baya Allah ce ma ash-shamsu wal qamaru bi husban, ubangijin da ya tsara rana da wata suke tafiya kowa a cikin falakinsa, a cikin hanyarsa, kuma suna tsala gudu, gudun fiye da kima, ko gudun da bai sanya a yi aksida, gudun da bai sanya wata ta shiga cikin wata. To ubangijin da ya waɗannan rana da wata, ya yi mafudar rana da mafaɗar rana ga baki ɗaya, wanda kuma har yau babu wanda ya zo ya ce shi ya yi su. Duk karambanin ɗan adam har yanzu ba wanda ya ce shi ya yi rana ko shi ya yi wata, domin ya san abu ne da ƙarara za a ce mishi makarki a nan take, ko ɗansa zai ce kai ƙarya kake. In kuma yana nufin intellectual ne, sai a ce to ya kunce, ku je ku ɗaure shi, saboda ya haukace. Kun yarda tashi ce? To fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazzima. Har yanzu Allah yana tambaya da wata irin ni'imar Allah ne wadda ba ya iya lissafawa. Idan Allah ce idan aka ce ka lissafa ni'imomin da Allah ya maka dan adam, baka iya lissafa su. La tu'addu wa la tuhsa. To wace ce kake karyatawa, wace ce bata maka ba, har yake sanya ka kokonto ya hana ka ka tsaya ga Allah, ka dogara ga Allah, ka bauta wa Allah tsantsa sak alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ake buƙata duk gaba kida. Duk wannan famar da bayanin da aka yi mana da sabka alqur'ani, kawai wannan ne ake buƙata a gare mu, mu bi alqur'ani, mu bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kawai na bi, Allah ya hana na hannu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi na yi, manzo Allah ya hana. Wannan fa kawai shine abin da ake buƙata a gare mu. In muka yi haka mun zama bayi tsantsan mumunai, tsantsan bayan da Allah zai dinga kulawa a gare mu. Ba wani ɗan iskan kafiri ba Yahudi ko arne da zai ci mana cin kaca. Domin Allah ne ya alkawari, walan yaj'al Allahu lil mu'minina lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Alkawali ne Allah dora har abada a duniya, dai mumuni yana akan imani, wallahi Allah ta bana dora kafiri akan sa, yi masa yanda ya ga dama ya walakanta shi. In kuma kaga haka ya faru, to mumunin ne ku bincike shi, bincike kanshi. Kai ne ka faɗa imanin ne a baki, amma a aiki a zuciya ba haka ba ne ba. To shi siga ko ga yawan duk abin da ko ga yana faruwa, musulmai, ƙasashen musulmai suna ne. Wani gurin in kashe sai ka samu a ƙasashen wani ta'addancin ma da ake zaka ma a can kafiran ma har sun fasa shi, ya zama yi musu ƙauyanci. Amma su yanzu a ƙasar musulmai sai ga haisu abin alfahari ne. Yanzu sun gama wancan shashancin nasu na maɗigo da luwaɗi, shine za a kawo wani daga cikin 'ya'yan musulmi har sun ɗauka yanzu suna ga abu burgewa ne. To ta yaya za a zama lafiya? To wannan abu ne da Allah baya so, shi sun ya kuke ganin musifin Allah ta kowane lokaci da sauransu. Idan muka kiyaye sai Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai Allah ce mi?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Marajal bahrain yaltaqiyan. Ya kai ba mumuni, ya ke yar uwa mumina, har yanzu Allah subhanahu wataala yana ƙara tunatar da mu, tashi daga barci.
Ƙara ganewa cewa wannan addinin Alƙur'ani da sunna da ka riƙe, wallahi nan ne ka riƙo rigin cin, ka riƙe nasarar, kakka kuskura ta yar da ita. Da ka watsar da Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka shiga hayaniya, ka shiga ɗimuwa. Amma matuƙar ka riƙe Alƙur'ani da sunna, to wallahi haƙiƙa kana nan aljanna, kana dab da samun ta insha Allah. Shine sai Allah yake faɗakar da mu, in ƙara nuna maka ka san tabbas daidai ne. Allah ce marajal baharain yaltaqiyan. Allah nan da aka ce ka riƙe ka bauta shine Allah da ya haɗa teku guda biyu, teku mai ruwan gishiri wanda bai iya shayuwa, da kuma teku ta ruwa mai daɗi mai zartsi, kuma ya haɗa su a guri guda, kuma ya sanya musu shamaki. Amma kai shamakin da idan ka ba isa ka ga wannan shamaki ba. Kuma ana gumurzu, wannan ya buga wannan, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga nan, amma ba za su takuda ba. Gwada a gidanka, ɗauko baro ko tano ko wani abu, ka haɗa ruwa guda biyu, ka ce kar su haɗu su ta waɗa magani, ka iya? To Allah ba a cikin tano ba ko a cikin baho ba, teku ce ya haɗa, ga ta nan iya ganinka, kuma a ƙarara kana gani, ga wannan kalata daban, wannan kalata daban. Kuma wannan in ka ɗauka ka ɗanɗana a baki za ka ji bata shayuwa, ita kuma wannan ka ɗauka ka sha za ka ji tana da daɗi. Kuma suna tafiya ba tare da katanga ba. Amma gashi ɗan adam duk abin da zai yi sai ya zo ya yi dam ce za a yi, sai an zo an yi watanni, shekara da shekaru ana yi, ana ginuwa tun daga ƙasa. Ginin ma ba na wasan yaro ba, a nemo wayoyi da siminti da abubuwa ana yi domin a kare. Kuma a hakan ma wata rana da Allah ta shi da kawai sai bugo ruwa so ɗaya kawai sai ya musu fak sai bi. To amma ga na Allah subhanahu wata'ala tun da yi duniyar ba shamakin, kuma suna tafiya tare. Waye yi su? Ka taɓa samun labari wani ya ce a'a so suka yi? Ko masu dekubur dekubur su Christophe Colomb ko su Jean Gutenberg ko su wane da sauransu, an taɓa samu ko a tarihi an ce ga waɗanda suka raba su? Duk lalace waɗancan kafirai, su Lamaruzu, su Fir'auna, su waye, sun ce sun yi wannan? Masu cewa sai lanacir gabaki ɗaya babu Allah masu gabaki ɗaya, su suka yi? To amma kuma abin gashi nan, kuma tun kana jin labari yanzu Allah ya kawo duniya a kusa, gashi an nuna maka a bidiyo kana gani. Waye wannan abu? Waye wannan haɗin? Yanzu mai wannan abu shine ba za ku ji tsoron sai ku dinga jin tsoron mai bindiga dan ya tara makamai nukiliya, ya tara kaza, yana kafirce, yana aranci, yana zalunta ku, sai ku fi jin tsoron sa fiye da Allah subhanahu wataala. Baka taraddadi akan sa, amma kana taraddadi akan Allah subhanahu wataala. Ka ce a dan an saba musu an kore su, za su iya zuwa, akwai fitinar da za su iya yi, akwai abin da za su iya yi, ai abin za su zo su ƙwace. Ka manta kai kuma da Allah subhanahu wataala wanda shi ya yi su gabaki ɗaya. Ya kamata wannan shine tunatarwar Qur'ani, tauhidi ne ake karantar da mu. Ka yarda an kori Amurka, an kori Faransa, za su je su kulla wani kulla kulla, za su iya dawowa su maido waɗancan mulki da sauransu. Kai ka yarda saboda suna da makamai, suna da abin gani, suna da warazar, suna da wane ne dan ƙaramin drone, suna waye da sauransu. Amma sai ka manta da drone ɗin Allah shi gabaki ɗaya. Su can ka riƙe, shi kuma Allah ne gabaki ɗaya da shi da su gabaki ɗayan, shi kuma ba inda ɗan adam zai yi. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. A inda suke zama a Pentagon din su zamna su shirya gabaki ɗaya, to Allah yana da wakili. Dukkan su lokacin suke haɗuwa su yi arnancin su kulla, su yi makirci, su ce to ga kaza da za mu, ga dai su zan za mu ɗauka, ga kaza ga, to akwai wakilan Allah tare da su. Kai ka manta, amma kana nan kana ta ƙararrawa, kana ta haniya, an kori arnan banza, kafirai, azzalimai, kana ta tutiya, kai kana ga hali, ai da saura, ai ba isa a sha ba. Allah fa aka ce fa, Allah da ya haɗa teku guda biyu suna tafiya ba su haɗu ba tun kafin kafin kakan kakan kakannin, kuma shine wai yanzu ne kake jin kake kokonto ai ya kama mana ko bai kama ba.
Shin kake kokonton shin zai ba mu nasara ko ba zai ba mu nasara ba? Ɗan uwa, shin shine Alƙur'ani mu zamna shine ba karantar da mu yake hikimomi abubuwa. Amma da ya zaga mutum ya shiga hayyacinsa, ya manta da Allah, amma ya fi imani da waɗancan. Su suna da makamai na zahiri, suna da drone. To Allah subhanahu wataala ce kai kuma inda zaka shiga can ƙarƙashin ƙasa ka je ka yi saɓon Allah, to Allah ya san da kai. Su kuma drone ɗinsa ya san abin da yake can ƙarƙashin ƙasa. A sauƙaƙe kuna musulmi ku manta da Allah subhanahu wataala, ku dinga ta hayaniya kana kaza, ai ba a isa a musu ba kaza, ai suna ganin ta ko ina, ai suna da makamana, ai sun kewaye mu, sun mana kawa, duk kawar banza ce. Ina taron nasu da suka yi a nan Ukraine, gashi Putin shi kaɗai ya gagare su, kuma sun tabbatar da kefetinsu. Ana ta maka wasa da ƙwaƙwalwa, a maka film a yi wa ne ga wani katon guda ya zo ya ƙasa ya tada kaza, duk ƙarya ne. To in ai suna ina ne, ina waɗannan komandodin nasu suka gagara kai su a cikin wata ƙasar Afghanistan, ta gagare su yanzu sun fita. Iraki ta gagare su suka fita. Libyan ma da suka tarwatsa ita ma ta gagare su zama, ina zai zamna mana, sai dai kawai su haɗa husuma su kwashe arziki. Duk wannan bai ajiye mana, bai sai mu ajiye mana hankali mu gane ba banza ne, hoto ne Allah yana nuna mana. Amma mu muna ƙara kuke musu, muna ƙara ganin kawai saboda intérêt egoist, intérêt naka kawai saboda ni an kare mai gidanka inda kake samu, inda kake tatsan nonon, kawai shi gare sai ka rufe ido. To kai lokacin da kake tatsan naka nonon, wancan kuma da shi zai tatsa, shi mai hauka yayi ba shi ruwa bai ce ya bar wa Allah ba, mun bar wa Allah. To kai me yasa kai ma yanzu ba ka ce ka bar wa Allah ba? Ke na kaga yana nuna imanin ka akwai bincike, akwai point of interrogation, akwai kan agwagwa akai. Su wancan bayan Allah lokacin da kuke tatsar madara, kuke ta sha saniya ta tsatsa ku tana baku, suna kuka, kai magana a kwakwashe ka suka kare kai, mun bar wa Allah, tawakkalna ala Allah, Allah ya isa kawai, ce muke mun bar wa Allah. Yaro ya ce ya bar Allah, mata sun ce sun bar wa Allah, malamai sun ce sun bar wa Allah, kai sarakuna ma sun bidu suka ce sun bar wa Allah. To ku ya zo kanku, me yasa kuma ba za ku bar wa Allah ba? Ashe ku har kun zauce ma, ku yanzu imanin ma babu shi. Ba ku ya ce rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Wannan tunatarwa ce dukkan mu gabaki ɗaya ƴan ƙasa muke, musulmai muke, mu ajiye hankalin. Kuma sa'an nan sai ka diba amfanin wancan da wancan. Wancan azzalimi ne ba ɗan ƙasa ba, zai zo ya zalunce ka, ya karya, ya kumyatar da kai, ya kaskantar da kai, ya wulaƙanta mu duka da ni da kan. Da shi kuma waɗannan azzaliman cikin gida ne, oho ko ya zalunta ko ni bai bani ba dai wancan ya je ya ci. Kuma dai har yanzu arzikin a cikin ne, kuma muna da darajar mu da kiman wancan ba zai wanne yafi ko a hankalta ma da ɓarawon waje da ɓarawon cikin gida. Gara a gama da wancan mu dawo cikin gida mu yi ta faɗan mu ba. Barantana insha Allah faɗan ma ba zai Allah subhanahu wataala zai gane mu. Kenan saboda haka ya kamata saboda abun duniya ƴan uwa kada mu rasa imanin kan mu rasa imanin. Duka wani fafutukar da waɗancan suke cewa ba a yi daidai ba, a yi kaza kaza ne, miye matsalar? Saboda kawai ɗan antire da suke samu ya yanki. Shi yana ƙarƙashin mai gida, yana ƙarƙashin wancan, shi ma wancan yana ƙarƙashin wancan, ciro ba ni ba ni ba ni ba ni da sauransu. To kafin ku kuma wasu aka yi haka kuke ta faɗa sai sun ci sun ci, aka yanke aka ba ku. To yanzu kuma an yanke an dawo yanzu kuma na gaba ɗaya ne. To ku haƙura, Allah ke ne mu. To kun ga wannan shine duka Allah subhanahu wataala yake tunatar da mu. Ubangijin da ya wannan shine baka jin tsoron sa, amma ka fi jin tsoron waɗancan masu makaman ba. Wanda kuma Allah ya nuna maka ga mutum dan uwansu ya zo ya yi daidai da su har ya fice shi, suna shakkun shi, suna tsoron sa. Ta kai yanzu sun fara matsa da bakinsu da kansu cewa kai su zo a yi sulhu. Kenan sun nuna ba su kai ko ina ba, ashe ba Allah ba ne ba. To riƙe Allahnka. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah ya ce to wai wata ni'imar ce kake musanta? To in ba wannan ba, to ko wacce ce wai bata maka ba har yanzu da ka imani ba ka me ka wuya ba? Wai har yanzu me ka me ka wuya ba, me kake so?
Sai Allah ce mi? Yakhruju minhu.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya sake tunatar da mu har yanzu 'yan adam. Allah nan da ake so ka maida ka haƙura ka total yanda kai imani da waɗancan kafiran, yanke dawo kama Allah wannan imanin, ka ga yanda matsayin ka yanda zai zama a gun Allah. Allah nan fa shine wanda ya fitar mana da lu'ulu'u da mirjan, ya sa a ƙasanmu, ƙasar Afirka, ƙasar talakawan. Amma waɗancan suke so sai sun zo ƙasar namu, suka zo ƙasar namu suke huddawa, kuma suke haɗa mu faɗa a kan shi, su sa a kashe mu. Allah ne ya sa a ƙasar baƙar mutanen da kuke ganin negir ne, baƙaƙe ne, kuke ɗaukan su kamar dabbobi. To dan Allah, yanda suke son wannan abin, suke son ƙasar nan, inda suna da ikon zare duk arzikin da yake ƙasa su maida ƙasashensu, za su yi ko ba za su yi ba? Amma kun ga ba su iya yi. Dole sai sun ɗauko kayan makamansu dai sun zo, kayan aikinsu dai sun zo su tona. A tona tukun a yi muku wayo, a wawantar da ku, a haɗa ku da haɗa da waye da sauransu. To da Allah, inda za ta musu sauƙi duk su jaye daga ƙasa, inda suna da wani teku, wata dabara da su iya jayewa su mira ƙasashe, sun yi ko ba za su yi ba? Za su yi. To sai ta gagara. Har yanzu kai bai gane maka cewa Allah ne, ashe wannan ikon Allah ne. Duk da suna ƙin namu, Allah ya kasu kuma dole sai sun zo ƙasar tamu, dole kuma sai sun yi da mu. Kuma ana tafiya, Allah yana ƙara wayar da mu akan albarkacin musulunci, muna ganewa domin mu dawo mu zamana da gindinmu, mu sani Allah zai kama mana kuma zai mana taimako akai. Waccan bautar da wawancin da suka yi mana, suka maida mu dabbobi da waye da sauransu, zan mu dawo mu nuna musu mu ma a izzatan alal mu'minina, azillatan alal kuffar. Duka waɗannan hikima Allah ya mana mu zo mu bauta masa, mu koma a gare shi, mu dogara a gare shi, ba su isa su yi ba. To duk wanda bai da wannan fawa, ka dinga ɗaukan imanin ka ɗora akan wanda bai da fawar, ka bar mai fawar. Ubangijin da ya yi wannan abu, ga arzikin sun tabbatar a ƙasashenmu akwai gashin man fetur kilo 1000 tatacce, iraniyoyin sun tabbatar a kai, zinariya sun tabbatar a kai. Me za su yi? Daidai su zo su sata, amma ba su iya kwashe ƙasar ba. To ai kamata su yi technology da za su kwashe, babu, ba za su iya ba. Inda Allah ya yi halitta a nan yake, sai dai ka zo ka tona, ka tona, ka ci, ka ci, ka tafiyarka. To wannan ubangijin ne da waɗancan kake shakku akan wannan ubangijin, kake imani da waɗancan. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Wai da wata irin ni'ima ce wace ku, to wai kuke so Allah nuna muku wanda kai sak za ku dawo ku bi shi? Shine fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wata ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji kuke karyatawa, ya ku mutane, ya ku aljannu? Kun gagar sak ku koma ga Allah subhanahu wataala. Har yanzu sai Allah ce mi? Walahu
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haka dai har yanzu dan adam ya kai mumuni, ajiye hankalinka, ya ke mumuna. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani da mutane. Walahul jawaril munsha'ati fil bahr. Allah shine wanda ya fore mana manya-manyan jirgin ruwa fil bahari, a cikin teku, kal a'lami. In ka gansu kai ka ce wasu tudandun duwatsu ne, kai ka ce wata duniya ce, wata ƙasa ce. Kaga ƙatar jirgin ruwa ya fi wata garin, ya fi wata ƙasar. Dan abin da zai kwasa wata ƙasar ma ba za ta kwasa ba. Wani jirgin ruwan ya kusa gari guda, kuma a narke da kaya a ɗora mishi. Kaga wata duniya ce har da mataki-mataki da waye da sauransu. In ga ganta ga daga tsurut, amma kuma ya gagara numa, an zuba masa kaya yana ta tafiya. Wai da Allah, wa yake riƙe da wannan abu?
Shin itkan shi tafiyar jirgin sai da iska. Iskar ta wace ce? Ta Allah ce. Dukkansu waɗanda suka yi ƙeƙere da waye da sauransu suna aiki ne da halittar Ubangiji. In ba iskar jirgin shi ma ya zama banza, ya zama kaya. Kuma gashi Allah yake tafiyar da ita, ana tasarrufi daga wannan duniya zuwa wannan duniya, da wancan duniya zuwa wannan duniya. Wa yake riƙe da wannan jirgin ruwa? Wa ya muku wannan ni'ima? Wa ya ba ku basirar da tunanin kirkirowar kuma ku yi amfani da halittar Ubangiji? Allah. To har yanzu wannan ma bai isa ba. Ashe kursuna wa Allah. Wa amma yanzu dan shiga ta haku ce wai yanzu shedan wa kirkiro wata bautar shedan. An manta da Allah da yi shedan in bai yi wannan abu ba. Kan innal insana li rabbihi lakanut. Fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziba. Da wata irin ni'ima ce kuke ƙaryatawa, kuke musantawa, har yanzu ba ku samu nutsuwa ba? Ku riƙe Allah shi ɗaya, ku mai da al'amarin ku gare shi shi kaɗai. Kawai ku sha kurmin ku ci bauta gaba da bauta Ubangiji. Ka imani dai ka san to utara duk wata rana sai Allah ya fidda maka haƙƙinka, sai ya baka nasara a kai. To me sun ya ba za ku yi haka ba? Har yanzu me yake sa ku kokonto? Shine Allah yake tambayar har yanzu wa miye wata kuma hujja kuke so a kawo mana? Amma ba su kare ba, sai Allah ce ni.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Bayan shi ga wani ilimin gaibi da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu gabaki ɗaya. Kuma ga mu duk taron mu da yawan mu a duniya, da wannan hayaniya da muke, da wannan abu da da sauransu. Allah ce kullu man alaiha fan. Kuma wata rana sai an wayi gari duk taron duniyar nan da wannan makamai da gidajen nan da kuke gani, an wayi gari babu su fan, komai ya kare. Da mutum da aljani da dabbobi da waye, komai ya kare. Akwai ranar da za ta zo a waye gari babu kowa. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kawai Ubangijinka mai girma shi kaɗai ne zai saura. Yace limanil mulkul yawm.
لمن الملك اليوم؟
Ai shiru.
لله الواحد القهار.
Duniya gaba ɗaya da mutuwar da mala'ika mai ɗaukar mutuwar da waye gaba ƙida kowa ya tafi. Allah shi da kanshi zai ma kanshi kirari, limanil mulkul yau. Yau mulkin duniya ta wace ce? Muna ta mishi gandiga bai akan to ya tafiyar da mu gabaki ɗaya. Da duk wani mai jin da mai gidan naka, faturan in naka na siyasa, da mai gidan naka da yadda ya ci president da waye da sauran, duk an tafi da kai da su gabaki ɗaya. Hatta mala'ikan da yake ɗaukar mutuwar shi ma, har mutuwar ma duk Allah duniya gaba ki zai liman mulkul yau. Mulki na waye? Shiru, ba wanda zai amsa. Shi da kanshi zai amsa ma kansa, ce lillahi alwahidul qahhar. Yanzu wannan Allah ne ɗan uwa, wai shine muke wasa muke tare da mu diba sahabbai haka suka yi. Ka diba ya sahabbai ne suke taka tsantsan. Me sun ya ba za mu jaddada imanin irin nasu ba, kuma muna son aljanna ɗaya da irin su. Kuma abu da abu ɗaya ake karantar da mu. Kun ga ana imanin mu ne ake tattarawa, mu gyara, mu gyara. Har yanzu Allah yana son mu, har yanzu a ƙofa a buɗe take, har yanzu rahamarsa da albarkarsa da komai yana nan, gafararsa tana nan. Mu koma mu tuba zuwa Allah, mu zama imani na gaskiya, mu yi imani tsantsa, taubatan nasuha. Shine kiran wannan, shine amfanin mun zo wa'azi, mu ma mu tashi mu ji jikin mu, mu ma mun rarwa wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mumunai na kware su ne duk lokacin da aka fita amma a Allah, iza zukira lahu wajilat qulubuhum, zai kaga zukatansu suna bari ana ambaton Ubangiji mahalicci.
Wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Idan aka karanto ayoyin kuma wani imani sai karu. Kashi ka ko banda aljanna ba abin da kake shauki. Dan mi zaka shi kana saba ma Ubangiji? Duniyan nawa ce muke ta hayaniya akan ta, muke katulan wan katulan, nake ma wancan sharri, nake ma wancan kazabi, nawa ce wai kai in na mi sai mi na mishi kasafin, na mishi yarwa, to na samu abin da nake so, to kuma zan dawama da wani abu matsayin da nake na hana a bashi, to an baka, kai zaka dawama akai, kai da kanka san wata rana sai ka mutu, wata rana akwai shirin lafiya. To dan mi zan dinga fama, mu dinga an kairo akan wannan duniya, mu manta ga Allah subhanahu wataala? Dan mi Ubangiji yana faɗa mana mu roƙe shi, zai taimaka mana, zai agaza mana, amma mu manta da shi, mu dinga kama wasu banza. Yau in wannan ka riƙe nan, gobe yana iya maka wani abu ko ku ɓata, ko kuma a ce a zo a faɗa mishi shi ma wani labari akan ka, ya ce kai ma mutum babban zane, barka. Kuma ku dawo kuna zagi. Nawa aka yi 'yan siyasa da waye da sauransu, ko wannan ya zo zagi wannan, wannan ya zo zage wannan, ya ce kuma kai mun koma bayan wancan, bayan kun zazzage shi. Amma Allah ba. To mu koma ga Allah subhanahu wataala, Allah ya kama mana. Wannan yan uwa shine amfanin Alkur'ani, gimishi zukatan mu sun rauraya. Ana nuna mana lokaci yayi, da fata mun kanta daidai, Allah tara mu cikin ladan. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Bukatocin na alheri, Allah biya mana su. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka.